صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله وأصحابه المنتجبين. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي يا رسول الله وعلى بيتك المظلومين. عظم الله أجورنا بمصابنا بن حسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الآخذين بسأله مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليه السلام. Alhamdulillah, kamar yadda sanarwa ya gabata cewa yau zai zamo rana ce ta zaman juyayi, juyayi na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sayyidatu nisa'i ahlil janna min al-awwalin wal akhirin. Sannan kuma lokaci guda za a yi magana kan abin da ya shafi zikira na waƙen Buhari, wanda duka wannan abubuwa juyayi ne na abin da suka gabata. Kamar yadda muka sani, ya zo a hadisi na ma'aikin Allah Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yana bayanin cewa babu wayansu jama'a ko babu wani musulmi da wata musiba za ta same shi, ko da bayan shekara nawa ne, ya tuna wannan musibar ya istirja'i, a ce an rubuta mishi lada tamkar a wani lokacin ne musiba ta same shi. Da haka a kullum mun zo irin wannan zaman juyayi, mukan fara ne da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mukan fara da kan ita wannan kalma ɗin, sannan kuma sai ya zama mun ɗora da fitar da darussa daga cikin abin da ya faru da ita musiba. Domin rayuwa ga baki ɗaya jarabawa ce. Rayuwar ɗan adam ga baki ɗaya jarabawa ce. Rayuwanka a wannan duniya jarabawa ne. A matsayinka na mumini wanda ka yi imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kuma jaraba ta samu mumini, to takan ɗaukaka darajar shi, kuma ana son ya zama cewa ya ɗauki darasi. Ita kuma jaraba ba kawai ta taƙaita ga muminai ba ne, a'a, duk wani wanda ya zo duniyan nan, to tabbas za a jarabce shi. Kuma inda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan. Da ita rayuwar duniya ga baki ɗaya rayuwa ce ta jarabawa. Shi sanya ma zaɓaɓɓu daga cikin bayinsa, su ne annabawa da mursalai, tare da girman matsayinsu, Allah ta'ala ya jarabce su domin ya zame misali ga 'yan baya. Kada ka ce don ka yi imani ko ba za a jarabce ka. A bilhassali ma wanda ya cancanta a jarabce shi ɗin sosai shine wanda ya imani, saboda a tabbatar da imanin nasa, a tabbatar da gasken imaninsa. Shi yasa aka jarabci annabawa, aka jarabci mursalai, aka jarabci ainihin ausiya na annabawa, haka kuma aka jarabci su mabiya ausiya. Wannan jaraba ba ta gushe ba har ran da bawa zai koma ga Allah ta'ala. Bilasari ma kai da gama jarabawa, to sai in ka ganka a gidan aljanna. Amma rayuwa ga baki ɗaya har ran da za ka koma ga Allah, ka fuskanci wancan marhala ta rayuwa bayan mutuwa, to duk a cikin jarabawa mutum zai Zai samu kanshi sai ran da ya je gaban ma'aikin Allah Muhammad Rasulullah
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da su Ahlul Bait suka ba shi ruwa daga tafki ya sha. To anan ne jarabawa ta ƙare, wanda muke fatan Allah ta'ala ya sanya mu daga ciki. Allah subhanahu wata'ala bisa ga hikimansa ya jarabci annabawa da al'ummomi, kamar yadda ya jarabci shugaban halitta Muhammad Rasulullah
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya jarabce shi da Qurayshawa a zamaninsa lokacin da ya zo da wannan da'awa, lokacin da Allah ta'ala ya ce mishi ya isar, ya bayyanar da ita wannan da'awa ɗin, inda ya tara mutane ya isar musu da wannan da'awa. Tun daga lokacin ya fuskanci tirjiya da ƙalubale, ya fuskanci ainihin ƙuntatawa da matsawa da takurawa daga su Ƙuraishawa, har Allah ta'ala ya ba shi nasara a kansu. Ya zama da yawa sun faɗi wannan jarabawa, wanda Allah ta'ala ya musu baiwa, ya musu rabo, suka ci wannan jarabawa. To haka kuma bayan manzan Allah shi ma an jarabci al'umman nan da ainihin Ahlul Bait. An jarabci wannan al'umma ɗin da shugabanci na Ahlul Bait. Wani shugabanci na Ahlul Bait ba manzan Allah ba ne ya tsara, a al'amari ne daga Allah, wanda daman wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yaktar ma kana lahumul khiyar. Daman shi Ubangiji shine yake halitta, shi ya halicci abin da ya so kuma ya zaɓa daga halittar wanda suka cancanta, ya ba su matsayin da ya ba su. To sai zamo an jarabci wannan al'umma da su zuriyan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Sa'id bin Jubair, wanda kuma ya karɓo wannan hadisin daga Abdullahi bin Abbas, inda manzan Allah ya bayyanar da abin da zai samu wannan zuriyar tashi, ba don wai ya zamo su al'umma ɗin sun aiwatar ba, sai don ya zamo mu ɗauki darasi, mu ɗauki izina cewa kada fa mu faɗa wannan ramin na cutar da Ahlul Bait. Kamar da Abdullahi bin Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kana jalisan zata yaumi, ya kasance yana zaune a wata rana, iz akbala, sai ga ainihin wato Abul Hasan na, sai ga Hassan ya fuskanto manzon Allah. Iz akbala al-Hasan alaihi salam, sai Hassan ya zo ya fuskanto, yana zuwa wurin manzon Allah. Falamma ra'ahu, lokacin da manzon Allah ya gan shi, baka, sai manzon Allah yana kuka, sai aka ga manzon Allah yana kuka. Sun maƙala, sai annabi ya ce: "Ilayya, ilayya ya bunayya, zo nan, zo gare ni ya ɗana, zo gare ni ya ɗana." Fa ma zala yudnihi hatta ajlasahu ala fakhzi yumna. Manzon Allah bai gushe ba yana ainihin wato janyo shi Imam Hassan cewa zo nan gare ni, zo nan gare ni, har san da ya zaunar da Imam Hassan a cinyansa na dama. Sun ma'abbar Hussein, sannan sai Imam Hussein shi ma ya taho. Lokacin da manzo Allah ya ga Imam Hussein, sai aka ga yana kuka, shi ma yana cewa: "Ilayya, ilayya ya bunayya." Ba ma za da yudni hatta ajlasa wa ala fakhzi yusra. Manzo Allah bai gushe ba yana ainihin wato kiran shi har Imam Hussein ya zo ya zaunar da shi a cinyarsa na hagu. Sai can kuma ga sai da Fatimatu Zahra. Duka wannan abun yana faruwa a gaban sahabban Annabi. Da manzo Allah ya ga Fatimatu Zahra, sai aka ga ya sake kuka, yana kuka, sai yana cewa: "Ilayya, ilayya ya bunayya, ya bunayyati." Fatimatu Zahra ta zo, ya zaunar da ita a gaba gare shi.
Sai can ga mijinta Amirul Muminin. Lokacin da manzon Allah ya gan shi, shi ma sai ya yi kuka, sai yake ce masa: "Ilayya, ilayya ya akhi, ya ɗan uwana, zo gare ni, zo gare ni." Fa ma zala yudnihi, manzo Allah bai gushe ba yana kiran shi, hatta ajlasahu ila janbil ayman, har sanda sai na Aliyu ya zo wurin manzon Allah ya kuma zaunar da shi a gefen sa dama. To da wayannan zuriya na Annabi suka zo suka zauna tare da Annabi a jikin Annabi, kuma sahabban da suke wurin sai suka ga Annabi yana kuka. Duk lokacin da ɗaya ya zo gare shi sai su ga yayi kuka. Sai sahabbai suka ce: "Ya Rasulallah, ma tara wahida min haula illa bakaita. Ya Rasulallah, ba wani ɗaya daga cikin wayannan zuriyar naka da zaka gani face kayi kuka. Aw ma fihim man yasuru bi ru'yatihi? Ganin su babu abin da ya faranta maka rai ne na ganin su?" To shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: "Na rantse da wanda ya aiko ni da annabta, wasafani ala jamil bariyati, ya kuma zaɓe ni akan dukkan halitta, inni wa iyyahum la akramu khalq ala Allah." Yace: "Wallahi ni ɗin nan da wannan zuriyata mu ne mafi karamcin halitta a wurin Allah." Wato duk a halittar Allah babu waɗansu mafi karamci a wurin Allah kaman Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da Hassan da Husaini da Fadima da mijinta Ali. Wannan kaga sanda manzon Allah ya rantse yace: "Wallazi ba'asani bin nubuwa wa tsafani ala jami'il bariyati, inni wa iyyahum la akramu khalq ala Allah azza wa jalla." Wannan saboda manzo Allah yayi wannan shimfiɗan saboda ya nuna wa sahabbai hususiya da matsayi da martaba na wannan zuriyar tashi. Saboda kaga nan ba a maganan cewa a ce ga wanda ga sahabi wa yana sama da wannan. Manzo Allah rantsewa yayi, yace babu waɗansu halitta waɗanda suke mafi karamci a wurin Allah maɗaukakin sarki in ba waɗannan su ba. Wa ma ala wajhil ardi nismatun ahabbu ilayya minhu. Manzo Allah ya ce wallahi babu wata rai a duniyan nan wacce take mafi soyuwa gare ni kamar su. Saboda haka nan manzo Allah ya fito mana da abubuwa guda biyu. Abu na farko shine shi da wannan zuriyansa su ne mafi karamcin halitta a wurin Allah. Babu wani mutum, sahabi ne yake ko koma bayan sahabi, da yake sama da wa'annan. Sannan ko manzon Allah ya rantse ya ce wallahi babu wata rai wacce take mafi soyuwa a wurin shi kamar wannan zuriyar shi. Saboda haka babu wani daga cikin iyalansa, zuriyan Annabi, ko da jinin Annabi ne, to yadda Annabi yake son wannan bai kai wancan, ballantana matan Annabi, ballantana kuma sahabban Annabi. Nan kaga manzo Allah ya rantse ne, wa ma ala wajhil ardi nismatun ahabbu ilayya minhu, babu wata rai a doron ƙasa mafi soyuwa gare ni, in ji manzo Allah, kamar su. Sannan sai ya shiga bayani dangane da ainihin matsayinsu kowanne daga cikin su guda hudun nan, manzo Allah cikonsu na biyar, inda ya bayanin cewa ainihin amma ibnati Fadima, amma ɗiyata Fadima, fa inna sayyidatu nisa'il alamina min al-awwalina wal akhirin, ita ce shugaban matan farko, shugaban matan talikai tun daga na farko har na ƙarshe. Saboda a duk mata da Allah ya tun daga Hawwa'u har zuwa koma bayan Hawwa'u, babu wata mace wacce take sama da Fadimatu Zahara salamullahi alaiha, wacce yau a bisa ƙidayan cewa tsakaninta da wafatin manzon Allah kwana 95, ita ce Fadimatu Zahara. Akwai ruwayo daban-daban. A wancan Jumadal Ula akan yi kwanakin zaman makokinta. A wannan Jumadal Sani, ainihin 3 ga wata, shine ranar zaman makokinta Fadimatu Zahara.
To manzo Allah yake cewa ita ce shugaban matan talikai tun daga na farko har na ƙarshe. Sannan abu na biyu, manzo Allah ya ce wahiya bid'atun min, ita tsokar jiki ta ce. Abu na uku, manzo Allah ya ce wahiya nuru aini, ita ce hasken idanuna. Abu na huɗu, manzo Allah ya ce wahiya sumuratu fuadi, ita ce yabanyan zuciyata. Abu na biyar na kususiyan Fadimatu Zahara, manzo Allah ya ce wahiya ruhin lati baina jambai, ita ce ruhina da ke tsakankanina. Abu na shida, manzo Allah ya ce wahiya hauraul insiya, ita ainihin hurul il ce a sura na ɗan adam na mace. Saboda ita ba kamar sauran mata ba ne. In Fadimatu Zahara ta zama ba kamar sauran mata ba, to ina ga babanta, wanda wani suke cewa ainihin mutum ne kamar kowa. Duk da yake in ka koma za ka ga manzo Allah ya nuna cewa shi ba kamar sauran mutane yake da kansa a hadisi kuma sahihi wanda Bukhari ya rawaito. Manzo Allah ya nuna cewa shi ba mutum ne kamar kowa ba. Amma kan samu waɗansu wanda suka jahilci shi manzon Allah da saƙon da ya zo da shi, su ce ai mutum ne kamar kowa. Manzo Allah a cikin Bukhari hadisi sahihi yana cewa ni ba mutum ba ne kamar kowa. Saboda in kana so ka fahimci fassarar qul inna ma ana basharun mislukum, ka koma ka ga yadda manzo Allah ya fassara. Manzo Allah da kansa ya ce lastu mislukum, a wani ruwa lastu ka hayatikum. To nan manzo Allah ya nuna ita Fatimatu Zahara haurawul insiya ce. Sai yake cewa mata qamat fi mihrabiha, duk lokacin da ta tashi a wajen sallanta mihrabinta, ta tsaya gaba ga ubangijinta jalla jalaluhu, haskenta yana bayyana wa mala'ikun sama kamar yadda hasken taurari yake bayyana wa mutanen duniya. Sai Allah azza wa jalla ya yi magana da mala'iku, ya ce ya ku mala'ikuna, ku yi dubi zuwa ga baiwata Fadima, shugaban mata ga baki ɗaya, ƙa'imatun bayna yadayya, ta tsaya gaba gare ni, tar'adu fara'isuha, tana makyarkyarta, min kifati, saboda tsorona, ta fuskanto da zuciyanta gare ni, za ta bauta mu. Sai Allah ya ce wa mala'iku ushidukum, ina shaida muku, anni qad amantu shi'atuha minan nar. Salawat.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sai Allah ya shaida wa mala'iku cewa ku sani albarkacin ita Fadimatu Zahara na amintar da shi'anta daga wuta. Dama yana daga cikin ma'anan Fadima, Allah ya fanshe masoyanta shi'anta daga wuta. In dai kai masoyin Fadima ne, in dai ke masoyiya ce ga Fadima, soyayya na hakika, to ba mutum ba wuta. Nan Allah yake shaida wa mala'iku ushidukum anni qad amanat shi'atuha minan nar, ni na amintar da shi'anta daga wuta. Wa inni lamma ra'aituha, sai manzo Allah yake cewa ni lokacin da na ga tana zuwa gare ni, wanda nake cewa ilayya ya bunayyati, ilayya ya bunayyati, zakartu ma yusna'u biha ba'di, na tuna abin da za a mata ne a bayana, na tuna abin da wannan al'umma ta za su mata a bayana. Ka anni biha wa qad dakhala zullu baitiha, kamar ni ina ganin lokacin da ƙasƙanci zai shiga gidanta, wanta hakat hurmatuha, a keta huruminta, wa gasafat haqqaha, a ƙwace mata haƙƙinta, wa mana'at irsiha, a hana ta gadonta, wa kasrat janbatiha, a karya haƙarƙarinta, wa asqatat janiniha, kuma a zubar da abin da ke cikin cikinta. Wa hiya tunadi ya Muhammada, ya Muhammada, fala tujab. Manzo Allah ke cewa kamar ina kallo lokacin da za a mata wannan Ta zo tana kira cewa ya Muhammada, ya Muhammada, amma babu wani da zai amsa mata ko ya taimaka mata. Wata su fala tugas, za ta nemi taimako amma ba za a taimaka mata. Manzo Allah yake cewa wannan yasa nake kuka. Sannan fala tazalu ba'di mahzunatu, Fatimatu Zahra ba za ta gushe ba a bayana tana cikin damuwa, makrubatun, tana cikin baƙin ciki, baqiyatu, tana mai kuka, ta tazakaru in qidal wahayi, tana tuna ai yanzu bayan wafati na yanzu kuma wahayi ya yanke daga gidanta. Wata tazakar firaki ukra, kuma a wani lokaci kuma tana tuna rabuwana da ita. Wata stauhish iza janna hallayl, sannan in dare yayi sai ta shiga cikin damuwa, li faqadi sauti, saboda yanzu kuma ta daina jin muryata, wanda ina sallah cikin dare, ina karatun Qur'ani, ina tahajjud, tana jin muryata. To sai zamo wannan abubuwa baƙin ciki kan baƙin ciki sai ya taru mata. Sun matara nafsaha zalilatan, sannan za ta ga kanta a wannan yanayi cikin yanayi na ƙasƙanci, ba da an kana fi ayyami abiha, bayan ta kasance a lokacin da babanta yake nan azizatun, ta kasance abin girmamawa, buwayayya. Fa inda zalika yunisu hallahu, to a wannan yanayi sai Allah ya ɗebe mata kewa da mala'ika. Fanadat ha bima nadat bihi Maryam, sai zama an kira ta, wato ya kira mala'ika ya kira ta kamar yadda aka kira Maryam yar Imran. Fataqul ya Fadima, sai mala'ika su ce ya Fadima, inna Allah astafaki wa daharki wa astafaki ala nisa'il alamin. Lalle Allah ta'ala ya zaɓe ki, ya kuma tsarkake ki, ya zaɓe ki akan matan talikai gabaki ɗaya. Ya Fadima, uknuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki. Ya Fadima, ki kunuti wa ubangijinki, sannan kuma ki yi sujada gare shi, ki ruku'u tare da masu ruku'u. An ce ainihin bayan wafatin manzon Allah, Allah zai ɗebe mata da mala'ika a kira ta kamar yadda aka kira Maryam. Summa yabtalo bi halwajen, sannan bayan wannan yanayi sai ta fara rashin lafiya. Sai Allah ta'ala ya aiko mata Maryam binti Imran, a aiko mata Maryam ɗan Imran, tamarrabaha, ta rinka jinyanta, wata unisiha fi illatiha, tana ɗebe mata kewa a cikin rashin lafiyanta. Wata ƙuri inda zalika, a wannan lokacin Fadimatu Zahara za ta ce, nan manzon Allah ne yake faɗin abin da zai faru da Fadima a bayan shi. Bayan rashin lafiyan Fadima ya kai wani yanayi na tsanani, za ta ce ya Rabbi inni qad sa'imtul hayat, za ta ce ya Ubangiji, na gaji da rayuwa, na ƙosa da wannan rayuwa. Wata baramat biha bi ahli duniya, za ta ainihin yanke daga mutanen duniya, wato ina son na yanke daga mutanen duniya. Fa alhiqni bi abi, ya Ubangiji ka riskar da ni ga babana. Sai Allah azza wa jalla ya riskar da ita zuwa ga babanta Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Fatakun awwal man yalhaqani min ahli baiti, manzo Allah yake cewa sai ta zama ita ce farkon wanda za ta so mabina ta riske ni daga cikin iyalan gidana. Wannan hadisi ne wanda yake mutafaqu alai. Manzon Allah ya mata bushara lokacin da ta yi mata bayanin cewa ajalinsa ya zo, ya mata busharan cewa ita ce za ta bi shi bayan ainihin ya yi wafati, ita ce farko wanda za ta riske shi, wanda har aka ga tana murmushi. Har ma sahabbai mazansu da mata suna mamaki, ga kuka ga ko murmushi. Har an rawaito Ummul Mu'mina Aisha ta tambaye ta cewa menene ya faru muka ga da kina kuka kuma muka ga kina murmushi? Sai ta faɗa musu dalilin kukanta shine manzo Allah ya faɗa mata lokacin komawansa ga Allah yayi, shi yasa take kuka.
To me yasa kuma a lokaci guda kuma kike murna, kike murmushi? Ita ce manzo Allah ya faɗa mun cewa bayan ya koma ni ne daga cikin iyalinsa wanda zan so mansa. Wannan abu ne wanda yake mutafaqqa alaihi. To manzo Allah shine yake faɗin cewa ainihin ita ce farko daga cikin iyalinsa wanda za ta so riskan shi. Farqaddama alayya mahzunatun makrubatun, manzo Allah ya ce za ta zo gare ni cikin baƙin ciki da ainihin wato damuwa, magmumatu maksubatun, an ƙwace mata hakkinta, maktulatun, kuma an kashe ta. Kaga nan an yi amfani, manzo Allah ya amfani da cewa mahzunatun, makrubatun, magmumatun, maksubatun, sannan maktulatun. Abinda zai samu Fatimatu Zahra kenan bayan wafatin manzo Allah. Manzo Allah ya ce to za ta zo ta samu a cikin wannan yanayi. Fa inda zalika, ni kuma zan ce a wannan lokacin, Allahumma il'an man zalamaha, Allah ka la'anci wanda ya zalunci
Ya ya Rab.
Wa aqib man gasabaha, kai uquba ma wanda ya ƙwace mata hakkinta. Wa zallil man azallaha, ka kaskantar da wanda ya kaskantar da Fatima. Wa khalid fi narika man daraba janbiha, ka dawwamar da wanda ya bigi sansaninta a wuta har ta zubar da abin da ke cikin cikinta.
Ilahi ya Rab.
Wata ƙulul mala'ika inda zalika amin, sai mala'iku a wani lokacin sai su ce amin. Wannan manzo Allah ya faɗi wannan musiba ko jarabawa da zai samu Fatimatu Zahara a bayansa tun yana da rai, yana tare da sahabbai. Saboda ashe abin da ya samu Ahlul Bait jarabawa ne da Allah ya jarabci al'umman manzan Allah a bayan shi. Kamar yadda aka jarabci manzan Allah da Ƙuraishawa, aka jarabci Ƙuraishawa da manzan Allah, to haka kuma Allah ya jarabci sahabban annabi da su Ahlul Bait. Wa'annan zuriya na manzan Allah ba ma kawai sahabban annabi ba, an jarabci al'umman nan ne da su. Domin kamar yadda ya zo a ƙaurin Imam Jafar Sadiq da sauran a'imma duka sun nuna cewa babu wani daga cikinsu su zuriyan annabi face daga wanda za a kashe sai wanda za a sa masa guba. Wanda kuma a halitta ga baki ɗaya babu kamar zuriyan annabi. Yanzu muka karanta manzo Allah ya rantse mana cewa su ne akramul khalqi alallah, kuma su ne mafi soyuwan halitta a wurin manzan Allah. Amma sai ga abin da ya faru da ita Sayyida Zahara salamullahi alaiha da ainihin mijinta da 'ya'yanta ga baki ɗaya. Wanda kuma wannan abun ba wai wa'yansu ne suka yi ba, a al'ummar manzan Allah ne suka fuskanci wannan zuriya na manzan Allah da wannan mummunan fuskanta, wanda su ne amanan manzan Allah ga wannan al'umma ɗin. Manzan Allah bai bar duniyan nan ba sanda ya dinga ce mana uzakirukumullahu fi ahli baiti, uzakirukumullahu fi ahli baiti, uzakirukumullahu fi ahli baiti. Ina haɗa ku da Allah cikin iyalan gidana, ina haɗa ku da Allah cikin iyalan gidana. Amma al'umman nan bata kiyaye hurumin manzan Allah. Ibn Qutayba babban malami ne daga cikin malaman sunna kuma marubuci. Ya rubuta a cikin littafinsa a siyasa al'imama wa siyasa abin da ya faru bayan wafatin manzan Allah ga ita Fadima da mijinta. Wannan ba daga littafin Shi'a ba ne. Ka je kana so ka je wajen sai da littafi ka ce a baka kana son al'imama wa siyasa na Ibn Qutayba, babban malami ne na sunna, Ahlus sunna wal jama'a. To yake cewa kharaja Aliyu karramallahu wajhu, sai na Aliyu ya fito bayan ainihin wafatin manzan Allah da kuma shirya shi da suka yi, yana ɗauke da Fatima ‘yar manzan Allah akan ainihin wato dabba, Cikin dare fi majalisul ansar, ya bi majalisosi, wato wurare na ansar, mutanen Madina. Da mun san sahabbai akwai ansar da muhajirun, muhajirun da ansar. To an ce sai na ya ɗauko Fadimatu Zahara suka bi gidaje na ainihin ansar. Tas'alhum nusra, ita sai da Zahra tana tambayan su, yanzu ba za ku taimakawa dan uwan manzon Allah ba, Amirul Mu'minin, wanda manzon Allah ya ce man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu? Fa kanu yaqulu, sai ansar sai ce ya binta Rasulullah, ya diyar manzon Allah, ai mun riga mun yi bai'a ma wannan mutum. Wallahi da mijinki tun farko dan amminki ya riga zuwa kafin Abubakar, to da ba za mu yi bai'a wa kowa ba in ba shi. Sai na Aliyu ya ce musu, a fakuntu a da'u Rasulullah, yanzu kuna nufin manzan Allah ya cika, kuna so na bar manzan Allah ne a gida ban binne shi ba, in zo ina jayayya akan shugabanci? Sai Fadimatu Zahra ta ce abinda Abul Hassan ya aikata na tsayawa na tajhizi na manzan Allah, to shine abinda ya cancanta ya dace gare shi. To an ce bayan wannan sai na Aliyu ya kasance a zaune a gida baya fita. In kaga ya fito to sallan jam'i ne kawai zai fito da shi. Saboda ka sai yanke baya komai da sauran mutane, yana gidansa. To wannan ya sanya da yawa daga cikin sahabbai da Hashimawa zuriyan Annabi su ma sai ya zamo cewa sun yi ɗauki matsaya na shi sai na Ali. Da yawa ma sai suka zo suna zama suna tarewa a gidan Sayyidina Ali, suna jimamin wannan abin da ya faru bayan Annabi. Saboda a tunaninsu da kuma abin da ya tabbata, manzan Allah bai bar duniyan nan ba san da ya ce wa al'umman nan bayan shiga shugaba. Ya ce man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu. Duk wanda ya zamo ni shugabansa ne, to wannan Aliyun ma shugabansa ne. Sannan a wani ruwa wanda Nisa ya rawaito yana cewa Aliyu waliyu kullu muminin ba'adi, Aliyu shugaban kowane mumini ne a bayana. To sai gashi ainihin sahabbai ba su tsayo akan wannan matsaya ba. Wannan ya sanya da yawa daga cikin sahabbai Bani Hashim da ainihin sauran sahabbai, wannan mutum ya koma littafan tarihi zai ga waɗanda suka taru a gidan Sayyidina Aliyu suna jimamin wannan al'amari, wannan juya baya da ya zamo cewa ainihin wato ya gudana a cikin wannan al'umma ɗin. Kamar yadda yake bayanin cewa ijtama adadun min zu'ama al-muhajirin wa ansar, daga cikin manyan-manyan muhajirai da ansar sai suka taru fi saqifatu Bani Sa'ida, a ainihin saqifa na Bani Sa'ida, domin su zaɓi khalifa. Bayan an ta hayaniya, an ɗaga muryoyi, an samu rarrabuwa da saɓani. A lokacin Umar ya ce, ibsud yadaka ya Ababakar, ka miƙa hannayenka Ababakar. Sai ya miƙa, fa basada yadahu fa baya ahu, sai ya zamo ya masa mubaya. Sannan kuma ya ce kowa ya zo ya masa mubaya. Da haka wanda suke wurin sai suka yi mubaya wa Abubakar. Amma ma'abota ra'ayi wal mashura, ma'abota ra'ayi daga cikin sahabbai, ma'abota shawara da falala da rigaye a cikin wannan addini, su ba su nan. Daga cikinsu akwai Amirul Muminin, akwai Abbas da sauran Bani Hashim, da su Usama bin Zaid, da su Zubair, da su Salman al-Farisi, da Abu Zar al-Ghifar, da su Miqdad bin Aswad, da Ammar bin Yasir, da Huzaifatul Yamani sahibu sir, da Huzaima bin Sabit, da Abu Buraidatul Aslami, da Barra'u bin Azib, da Ubay bin Ka'ab, Da Sahal bin Hanif, da Abu Ayyub al-Ansari, da Jabir bin Abdullahi, da Khalid bin Sa'ad wa gairuhum, da waɗansu wanda yake littafai sun kawo adadin mutane wanda su ba su yi wannan bai'a din ba daga cikin sahabbai. Saboda in ba a manta ba, manzon Allah yana gab ya bar duniya ya shirya yaƙi inda za a tafi Rome, inda kuma ya ɗora yaro ɗan shekara 24, shine wane? Eh? Shine Usama bin Zaid, inda ya shugabantar da Usama bin Zaid akan Abubakar da Umar da Usman da dukkan sauran sahabbai. Duk wani sahabi da kake gani babba ne, to a wannan ranar manzo Allah ya ɗora Usama ɗan shekara 20 da wani abu ya zamo shine jagoransu a wannan yaƙi, kuma ya ce su fita. Saboda mafi yawan sahabbai sun fita sun je wurin da ake cewa Jurf, bayan garin Madina. Saboda haka ba da su aka yi wannan mubaya'a ɗin ba, sai 'yan kaɗan wanda suke a wannan wuri. Da haka sai ya zamo labari ya bazu, ai ga abin da ainihin ya faru, an yi wa Abubakar mubaya, wanda yake da yawa su mutane su ban san wannan ba, sai labari ne je musu. Wance wannan ya sanya ainihin wasu daga cikin sahabbai sai ya zama suka tafi gidan Sayyidina Ali, saboda sun san manzan Allah ya faɗa ba su ɗaya ba biyu ba, yana cewa man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu, man kuntu amiruhum fa aliyun amiruhum, nabiyuhum, man kuntu nabiyuhum fa aliyun amiruhum. Na haka manzan Allah ya faɗa a wani ruwa, man kuntu nabiyuhum fa aliyun amiruhum. Sahabbai sun san wannan, haka sai suka ji ana jimamin wannan abin da ya faru na ainihin a wannan mubaya'a, wanda shi sai na Aliyu bai yi wannan mubayan ba, Fadimatu Zahara ba ta yi wannan mubayan ba, wayannan sahabbai da muka lissafa su ma ba su yi wannan mubayan ba. To sai ya zamo cewa ainihin an ce shi Umar ya ce ya kamata ka yi wani abu akan waɗanda ba su yi mubaya'an nan ba, kuma ga suna taro a gidan shi Sayyidina Ali, suna taro a gidan Ali. Wannan ne ya tura shi Umar, inda Umar ya je fanadahu, ya kira su a ƙofar gida, yana ƙofar gidan Ali ya kira da murya ya ce ku fito daga wannan gida ku zo ku mu baya. Fa abau an yakhruju, sai duk wanda suke gidan nan na sahabbai suka ki fitowa. Sai ya ce a kawo mashi kirare da itace, inda ya ce wallazi nafsu Umar biyadi, na rantse da wanda ran Umar yake hannunsa, ko ku fito ko na ƙona ku a wannan gidan da duk wanda yake wannan gidan. Sai aka ce ya Aba Hafs, inna fiha Fadima, ya Aba Hafs, a cikin wannan gidan fa akwai Fadima fa yar manzan Allah, tsokar manzan Allah, akwai ruhin manzan Allah a cikin wannan gida. Sai ya ce wa in to da manyan sahabbai suka ji wannan babban magana, to suka san lalle abin ya girmama. Fa kharaju, suka fito. Wanda ya sanya aka kai su dole suka yi baya illa aliyan, sai Aliyu da ɗan kaɗan. Fa innahu da ma annahu qala, shi kamar yadda Ibn Qutayba ya kawo cewa shi Aliyu ya ce ya rantse ba zai ainihin fita ba ko ya aje mayafinsa da kafaɗarsa har sai ya gama tara Alƙur'ani, ya gama rubuta Alƙur'ani. Da haka shi bai fita ba. An ce Fatimatu Zahra ta zo ta tsaya ƙofar gidan, sai ta ce yanzu abinda za ku yi kenan tsakaninku da wafatin manzan Allah, ba a je ko ina ba, abinda za ku yi wa iyalan manzan Allah kenan? Kun yanke al'amarinku ba tare da iyalan ba tare da zuriyar manzan Allah ba? An ce ba su yi mata magana ba. An ce Umar ya komo ya faɗa Abubakar, ya sake cewa lalle fa akwai buƙatar ka kama wannan ya yi maka bai'a, A nan ne Abubakar ya tura Ƙunfus, wa huwa maulansa, wanda ake ce mashi Ƙunfus. Ya ce izhab fad'uli aliyan, ka je ka kira min Ali. An ce Ƙunfus ya tafi ya yi magana da Sayyidina Aliyu a gida. Sai Sayyidina Aliyu ke cewa ma hajatuka, me ya zo da ka, me bukatanka? Sai ce ya duka khalifata Rasulullah, khalifan manzan Allah ya ke kira. Sai Aliyu yake cewa la sari'u ma kazabtu, yanzu har ya kai da gaggawa kuna ƙarya wa manzan Allah? Fa kharaja fa ablaga risala, sai shi Ƙunfus zai koma ya isar da wannan sako. Fa baka Abubakar daure, sai Abubakar ya kuka mai tsayi. Sai Umar ya sake ce mishi bai kamata a saurara mu wannan wanda ya ƙi bai'a ɗin nan ba, akwai buƙatar lalle a kira shi ya zo ya bai'a. An ce Abubakar ya sake tura Ƙunfus, ya ce ka je ka ce mashi kalifan manzan Allah yana kiran shi ya zo ya yi mubaya. Sai Ƙunfus ya je isar da wannan bayani. Sai Aliyu ya ɗaga muryarsa, faƙala ya ce subhanallah laqad da'i ma laysa lahu. Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah, hakika ya yi da'awan abin da yake ba nashi ba. Wannan ne Ƙunfus ya sake koma ya faɗawa Abubakar. In ce Abubakar ya yi kuka mai tsayi. Wannan duk ruwayan Ibn Qutayba ne. Sun makama Umar, sai Umar ya tashi, fa masa ma'ahu jama'a, sai ya tafi tare da wasu jama'a har suka zo ƙofar gidan Fadima, suka bubbuga ƙofar nan. Lokacin da ta ji murya na mutane da yawa ƙofar gidanta, sai ta yi kira da ala sautiya da murya mai ƙarfi, ya abati, ya Rasulallah, ya babana, ya manzan Allah, me muke fuskanta ne bayanka? To lokacin da mutane suka ji wannan, sai suka fashe da kuka, kowa sai ya sulale sai ya tafi, saboda sun ji kukan 'yar manzan Allah, sai suka tuna da manzan Allah, haka sai ya zamo mafi yawa suka tafi. Wa kadar qulubuhum tatasadda, zukatansu kaman za ta fashe. Wa baqiya Umar wa ma'ahu qaum, amma Umar ya tsaya tare da waɗansu mutane. Fa akhraju Aliyan, an ce a wannan yanayi sun fitar da Aliyu, suka tafi da shi zuwa ga Abubakar. A nan kuma suka ce ya yi bai'a, ya ce in bai yi bai'a ba me zai faru? A wannan lokaci suka ce izan wallahi lazi la ilaha illa huwa nadribu unkuka. Suka ce mun rantse da Ubangiji wanda babu wani Ubangiji sai shi, za mu sara wuyanka. Sai ce in kun sara wuya na ko, to kun sara bawan Allah kuma ɗan uwan manzon Allah. A nan dai ya zamo cewa aka yi abinda aka yi, hayaniya ya tashi. Suka ce sun yarda shi bawan Allah ne, amma ɗan uwan manzon Allah fala. An ce shi Abubakar bai yi magana ba. Sai Umar yake ce mishi ba za ka yi masa umarni ba? Sai Abubakar yake cewa la akrahu, ba zan tilasta mishi ba matuƙar Fatima to Zahara tana tare da shi. Wanci a nan ne sai Sayyidina Aliyu ya tafi kabarin manzan Allah yana kuka, yana cewa yabna umma innal qauma istad'afuni wa kanu yaqtulunani. Yake cewa ya dan baffa na, ya dan amina, lalle mutane sun fi ƙarfi na, sun rinjaye ni, sun kusa ma su kashe. A wannan lokaci Fatimatu Zahara jikinta ya tsananta, ya kai inda ya kai, wanda mutanen Madina suna kai komo, ana zuwa ana duba jikinta, ana ainihin gaishe ta. Wannan na kawo a gurguje ne, ina yanyankewa saboda lokaci ba zai ba mu dama mu yi bayanin maktal na ita Sayyida Zahara ga baki ɗaya ba. Ya kamata a ce wannan zama na juyan Sayyida Zahara ya zamo kamar kwana 3 ne, saboda ya zamo cewa an yi bayanin bitafsir abin da ya faru bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ga ita Fadimatu Zahra. Wani irin riƙo al'umman nan ta yi ga ita Fadimatu Zahra bayan manzon Allah, saboda mutane su sani, domin wannan shine mararraba da ya raba al'umman nan bayan annabi. Idan ba a manta ba, Akwai hadisin raziyat yawmul khamis, wanda Buhari ya rawaito wannan hadisi, shi ma daga Abdullahi bin Abbas ne, wanda shi ne yake kuka yake cewa raziyat yawmul khamis, musiba ta ranar Alhamis. Jaddada alkawarinmu wa Allah cewa gwagwarmayan tabbatan addini ba gudu ba ja da baya. Mu ƙara faɗa wa azzalumai cewa duk abin da za su yi na ƙarfi ko na makami, to ba za su iya kawar da wannan addini. Za su iya kashe mutane, amma ba su iya kashe ainihin abin da suka assasu a kai, suka rayu a kai na aƙida. Wannan gwagwarmaya ba wani da zai iya kashe ta. Duk wanda aka kashe a cikinmu, to an kashe shi ne da gwagwarmayansa, shi ya yi nasara. Saboda dama mu muna rayuwa ne ko nasara ko shahada. Idan muna raye za mu yi ta gwagwarmaya har sai addinin Allah an waye gari kalmatula ta zamo hiyar uliya fi Najeriya wa fil alam. Idan kuma an kashe mu akan haka, to dama shine babban nasarar mu, babban burin mu, shine babban burin. Haka ashe kaga ƙarfin makami baya iya kawar da gaskiya, ƙarfin bindiga baya iya kawar da gaskiya, barazanan mai barazana ba zai iya barazana ma wanda suka yi alkawari wa Allah cewa da kuɗinsu da jininsu za su taimaki dinin ba. Domin da a ce ƙarfi na makami da kisa yana iya kawar da da'awa, to da yau wannan da'awar babu ita. Domin Imam Hussaini ya kasance shi kaɗai a Karbala yana cewa hal min nasirin yansuruna.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا الزكزاكي.
Wanda a lokacin mutum ɗaya ya amsa mishi, amma yau ga wannan da'awa ɗin, wannan murya ta bazu. Albarkacin wannan muryar gashi Maulana Said Hafizahullah shi ma yana kira a wannan da'awa a wannan yanki. Saboda babu wani mahaluki, wani ƙarfi da zai iya kawar da wannan addini. Kuma waɗannan azzalumai da suka yi wannan aika aika ɗin na ta'addanci, wanda al'umma na wannan ƙasa, musamman wanda ake ganin su malami, suka goya musu baya, sun ɗauka za a kashe 'yan Shi'a ne kawai. Yanzu me yake faruwa a Najeriya? 'Yan Shi'a ne ake kashewa? Yanzu ana kashe kowa da kowa ne. Kaga bayan wannan aka ƙirƙiro kidnappers, aka ƙirƙiro ainihin 'yan banditry. Yanzu gashi ido, wato ido na ganin ido, rana tsaka sojoji za su tada jirgi su je su sa bama-bamai akan musulmi, sai a ce wai kuskure. Amma abin da ya faru a farkon wata na Disamba ɗin, da mutane suna maulidi a wani ƙauye, birnin Tudun Biri, wanda yake Tudun Maulidi a yanzu, inda ya zama suka je suka sanya bom, suka sake bom akan masu taron maulidi. Bayan wasu mintoci suka sake dawowa suka sake sa wani bom. Amma saboda sun raina wa musulmi hankali, saboda musulmin Najeriya ba su da shugabanni, ba su da gata a Najeriya, ba ɗauki musulunci a bakin komai ba a Najeriya, sai aka ce wai kuskure. Wanda yake abin da ya bayyana ƙarara da sani aka yi wannan abu, ba maganar kuskure. Suka ce wai ai kuskure ne, an ɗauka wai 'yan ta'adda ne. Kamar da Maulana yake cewa in 'yan ta'adda ne, hukuncinsu a sa 'yan ta'adda bom a wata doka? Dai 'yan ta'adda ne, ba kama su za a yi ba a kai su kotu? Sai zamo an sa bom an kashe mutane. Akalla abin da ake magana, an kashe mutane 100. To wannan ba wani abu bane illa al'umman ƙasar nan, musamman ma musulmi, ba su tsayu da abin da yake wajibi a kansu ba.
Na inkarin zalunci. Domin idan zalunci ya bayyana, to wajibi ne akan duk wanda ya ga wannan zalunci ya inkari. Idan ko baka yi inkarin zalunci ba, to zai zama za a waye gari wata rana wannan zalunci zai gangaro, sai ya ci da kai, sai ya ritsa da kai. To shine abin da yake faruwa a Najeriya ke. An yi murna, an yi dariya a wancan karon, to sai gashi yanzu ana cikin wani yanayi wanda ba wanda baya kuka da halin da ake ciki. Ba wani ɓangare da ba a kashe ko an taɓa. Idan 'yan Boko Haram ba su taɓa naka ba, 'yan kidnappers sun taɓa, ko 'yan banditry, ko kuma ainihin sojojin Najeriya su zo a sa bom a ce kuskure. To ya kamata al'ummar musulmi a wannan ƙasa mu san cewa wannan musibobi ba za su daina faruwa a cikinmu ba matuƙar ba mu komo zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Matuƙar ba mu komo zuwa ga addininmu ba, to mu sani ba ranar da al'amura za su canza. Komo mu zuwa ga addini shi ne, kuma mu sani addini ba zai dawo cikinmu ba ya yi iko da mu sai mun tashi mun yi gwagwarmaya, sai mun tashi mun sadaukar da lokacinmu, mun sadaukar da dukiyarmu, mun sadaukar da rayuwarmu domin taimakawa dinullah. To a nan ne Allah subhanahu wata'ala sai ya kalle mu kallon rahama, ya taimake mu, addini ya dawo ya zama yana iko da mu. To a nan ne sai a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To a lokacin da muke jimami ko muke juyayin shahadan Sayyida Zahara da kuma abin da ya faru na kisan gilla da aka wa 'yan uwanmu maza da mata, manya da ƙanana a Zaria, wanda har yau ba a gushe ba ana zalunta wannan al'umma, to mu sani cewa komawa mu ga Allah shine kaɗai mafita. Kuma ainihin su azzalumai sai mu ce musu su ƙara ƙaimi, su ƙara ƙaimi. Abinda muke cewa la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kuma wa sayalamul lazina zalamu ayya munqalibin yanqalibun. Mun san cewa ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ko ba daɗe ko ba jima, wannan addini shine zai yi iko da rayuwarmu, shine zai yi iko da rayuwarmu a wannan ƙasa da ma duniya baki. Wannan alƙawari ne na Allah. Haka abin da yake da mahimmanci gare mu, mu da muke raye, shine wani gudumawa za ka bayar, wani gudumawa za ki bayar, wani gudumawa za mu bayar a matsayinmu na al'umma, domin Allah ta'ala ya ga tashinmu da yunƙurinmu, sai Allah ya taimaka mana. Yau addini yana buƙatar ainihin jajirtattu ne wanda yake suka sadaukar da rayuwarsu da dukiyarsu domin taimakawa addinin Allah. To sai Allah ta'ala sai ya taimake mu. Abinda kuma wannan harka take buƙata kenan. Wannan shine saƙon da zai zama cewa za mu isar a wannan zama, cewa taimakon addinin Allah wajibi ne akan kowanne. Kuma ba za mu iya taimakon addinin Allah ba idan fa babu ilimi. Idan babu ilimi, babu tarbiyya. Da haka yana da muhimmanci, 'yan uwa maza da mata, mu kiyaye halartar wuraren tarbiyya, majalisosi na ilimi da tarbiyya, majalisosi na wa'azozi. Mu ɗamfara kanmu da waɗannan wurare, su ne sirrin nasararmu. Shi ne abin da zai ba mu nasara mu rinjayi ainihin nafsul ammara, mu rinjayi shaiɗan da rundunansa. Kada ka ɗauka kawai sai lokacin da ka ga dama ne ko za a yi wani biki a ganka. To lokacin fa da addini yake buƙatar sadaukarwa na haƙiƙa, sai ga ba ka iya zuwa, ba ka iya bayar da lokacin ka, ba ka iya bayar da naka gudunmawa. Yanzu ne kana samun halartar waɗannan majalisosi. Za mu iya taimakon addinin Allah ne da ilimi da kuma aiki da ilimi, wanda kuma hakan ba zai ba sai in mun lizimci wurare na tarbiyya. Akwai makaranta da malam ya assasa, Fudiya, Wanda ya kamata a ce kowane ɗan uwa ya tabbatar da 'ya'yansa suna samun ilimi ne a wannan makaranta da tarbiyya. Ba ma 'ya'ya ba, ya kamata matanmu ya zamo nan ne bigiran da suke samun ilimi da tarbiyya. Ba ma 'ya'yanmu da matanmu ba, mu kanmu ya kamata mu lizimta wa kanmu halartar waɗannan wurare, su zama waɗannan wurare su ne wuraren da muke samun ilimi da tarbiyya. A nan ne za mu ainihin ƙyanƙyashe wanda za su sadaukar da rayuwarsu. Muna ganin abin da yake faruwa a Falasɗinu. A Falasɗinu mujahidai, 'yan uwa da suke gwagwarmaya a Falasɗinu ba kawai haka suke ba. 'Yan Hamas nan da kuke ji malamai ne fa, wa'annan matasa da suke gwagwarmaya da Isra'ila da Amerika, suka fi fito na fito da Amerika da Isra'ila da su Ingila da Jaman da Faransa tare da ƙarfinsu, amma sun gagare su. Malamai ne mahaddata Alƙur'ani, masana ilimi, ma'abota tarbiyya, su ne kuma Allah yake ba su nasara. Domin mu sani cewa ba za mu samu nasara ba in ba mu bi tafarkin magabatanmu ba. Tsayuwa akan wannan turba na ilimi da tarbiyya shine kafafu na tafiya a wannan harka ɗin, wanda Maulana Said Ibrahim Yakubu Zakzaky Hafizahullah ya assasa wannan harka tsawon shekaru 40 da wani abu. To fatanmu shine kowannenmu ya zamo cewa yana ba da nashi gudumawa a duk inda ya samu kansa da kuma baiwan da Allah ta'ala ya mishi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد